Kamar irin ɗan ƙalaƙatu muke sallah bayan shi sai ka saki, ko jahami sai ka saki, ko ɗan haƙiƙa sai ka saki. Amince wannan ko? Ko ɗan shi'a, asalin ɗan shi'a rafidin nan sai ka saki sallah, sallah ba ta yi ba. Dan wa'innan kafirai ne su. Wa in kana imamuka yawmul juma'a jahamiyan, in limamin karan juma'a jahami ne shi, ila Allah ya kaddara kana gari na yan jahamiya sune jagorori, ko Allah ya kana garin shi'a, ko Allah ya ne kana garin yan Kalakato, to kuma limamin juma'a shi ne ke juma'a, wa huwa sultanun, kuma shi ne sarkin musulmi, ma'ana shi ne shugaban ƙasa, fa salli khalfahu, mashi sallah bayan shi don gudun sharrin shi kai cutar da kai. Wa id salataka, in ka da gida ka sai sallan ka sallar azhar. An bayyana nan, amma sallan khams salawatin nan ai kana da iyali, sai kun ga sallah a ƙofar gidanka. In shi ma wani akwai cutarwa, kai sallan ka a gida sannan ka fito ka bi sallah a masallacin su don gudun kasu cutar da kai. Wa in kana imamuka min as-sultan wa gairihi, idan ainihin limaminka daga cikin jagorori ne da waninsa, sahibu sunna, ahlu sunna ne shi, fa salli khalfa wala tu'i salataka, fa sai sallan shi. Wani suka ce a nan da ya ce ahlu sunna ne a nan wajen yana maganin ahlu sunna bi ma'ana al-humum, wanda ke ba jami ba kuma shi'a ba, kuma dan bid'a na amma bai yarda ba. To nan ka bi sallah ka saki sallan. To balanta kuma asalin ahlu sunna din babu buƙatar ka saki sallan, sallan ka tayi. An fahimci wannan ko? To wannan shi ma yana da cikin aqidan Ahlus sunna wal jamaa. Yace sallolin nan guda biyar, kai sallah bayan wanda ka sallah a bayan shi ko ma waye shi, in dai dan bid'a ne bai yarda ba, sai dai jahamiya ne shi, domin shi mu'attil ne shi, in kai sallah bayan shi ka saki. In kuma ya zanto garin su ne, masallacin su ne juma'a da idi, kai sallah bayan su, in ka dawo ka sake azhar. Amma idan imaminka Ahlus sunna ne sosai, ba magana sakewa, ko kuma Ahlus sunna bi ma'ana al'umum, dan bid'a ne amma kuma bai ridda ba, ka yi sallah bayan shi ka saki sallan, sallan ka tayi.